Abubuwan da muka yi, akwai islamiyoyi da na saya wa waje wanda suka yi permanent wajensu. Mun jona wuta, mun sa falafalai kamar yadda state government take yi. Na sai generators, kuma a lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma ina fueling nasu, ana kunna wa mutane. A lokacin akwai eriyoyin da ake wa yara fyaɗe, ake karɓar wayoyi, ake abubuwa na rashin kirki. Wannan ta sa dole na yi wannan. So ka ga duk waɗannan. Sannan akwai asibitittuka da masallatai da na yi renovating, wannan duka da revenue a wannan lokacin. Kuma akwai hanya da kwalbatoci da na yi. Wannan ce ta sa lokacin da na dawo ina neman takara ban samu matsaloli da yawa ba. Saboda mu ka san a metropolitan muke, mutane sun san halin da ake ciki, kuma kusan kowa ma ɗan siyasa ne yanzu. Saboda haka kuma ita local government ba ta da sirri. Saboda haka in ₦1 ta shigo, kowa daga kan masinja zuwa daga kan DPM zuwa masinja, kowa ya san an samu ₦1, kuma kowa ya san me aka yi da ita.
To masu kallon, barkamu da wannan lokaci. Da gani kun san ci gaban tattaunawar tamu da muka yi muku alƙawari za mu kawo muku, wadda muka yi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar Zakari. To gashi Allah ya kawo mu a bar tattaunawar ta ɗora. Sunana Abdulrahman Hamisu na Madina.
To.
Idan na ɗan mai da kai baya kaɗan, lokacin da kai shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, da yawa daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da aka yi, kowa akan ga yakan ɗan bar wani abu da za a iya riƙa tunawa da shi, shi ma ƙila in ya wuce gani, in yana da rai, zai riƙa tuna cewar ya yi wani abin bajinta wanda al'umma suke amfana da shi. Kamar me kai a lokacin ka sanda kana shugaban ƙaramar hukuma ta?
Ni babban abin da nake tunawa da shi shine akwai yara sama da 1000 da na sa suka canja result ɗinsu, wanda duk sun faɗi jarabawa, waɗanda suka yi na biya musu kuɗi suka je suka ƙara yin karatu. Wasu na biya musu suka je suka yi NCE, wanda wasu da yawa daga nan suka wuce suka yi digiri. Tunda mu ƙaramar local government ce, kuma waɗancan daban ne, duk wanda nake magana wanda suka canja result. To kusan waɗanda kuma na biya wa jarabawa suka yi NCE, I think sun kai kamar kusan 200 zuwa 150. Wasu da yawa da NCE nan suke cin abinci, wasu sun wuce ma sun tafi digiri.
A shekarun da kai a shugaban ƙaramar
A shekarun da na yi a ƙaramar hukuma, record yana nan. Kuma su yaran ma suna nan. Amma ka san a wannan lokacin an samu problems na economic meltdown. Local government ɗina tana ɗaya daga cikin local government ɗin da ko albashi ba ta iya biya. Sannan kuma aka zo aka samu wannan rikicin na Kwankwasiyya, Gandujiyya. Ni ina Kwankwasiyya, gwamna yana Gandujiyya. Saboda haka ba komai ne ake yi ma da ni ba. Duk wani abu in ya zo ma za a raba, wani abu ma kwata-kwata ba za a bani ba, za a ce a ba, in an bani zan ba 'yan Kwankwasiyya.
Me kake iya tunawa wani abu da aka zo misali yi na ƙananan hukumomi aka cire ka saboda ka zaɓi Kwankwasiyya?
Akwai ɗaukan ma'aikata da aka yi, akwai abubuwa da yawa tunda wannan abun ya wuce dai. Kuma alhamdulillahi abubuwan da muka yi, akwai islamiyoyi da na saya wa waje wanda suka yi permanent wajensu. Mun jona wuta, mun sa falafalai kamar yadda state government take yi. Na sai generators, kuma a lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma ina fueling nasu, ana kunna wa mutane. A lokacin akwai eriyoyin da ake wa yara fyaɗe, ake karɓar wayoyi, ake abubuwa na rashin kirki. Wannan ta sa dole na yi wannan. So ka ga duk waɗannan. Sannan akwai asibitittuka da masallatai da na yi renovating, wannan duka da revenue a wannan lokacin. Kuma akwai hanya da kwalbatoci da na yi, wannan duka alhamdulillahi. Kamar a ƙauyen Alu na yi wannan. Akwai drainage da na yi a unguwa uku cikin gari a wannan lokacin. So alhamdulillahi wannan ce ta sa lokacin da na dawo ina neman takara ban samu matsaloli da yawa ba. Saboda mu ka san a metropolitan muke, mutane sun san halin da ake ciki, kuma kusan kowa ma ɗan siyasa ne yanzu. Saboda haka kuma ita local government ba ta da sirri. Saboda haka in ₦1 ta shigo, kowa daga kan masinja zuwa daga kan DPM zuwa masinja, kowa ya san an samu ₦1, kuma kowa ya san me aka yi da ita.
Na'am, zuwan ku majalisa na wannan shekara ta 2023 da ta gabata, an yi abubuwa da yawa da sauransu. Yanzu mu yi magana kan gaɓar da ake kai ta 'yan sandan jihohi da ake shirin, wanda an ma amince a yi, sannan kuma aka je kamar kuna ɗaya daga cikin wanda ba kwa goyon bayan waɗannan 'yan sanda na jihohi. Za mu so mu ji misali dalilanka, a saɓanin ƙila yadda wasu suke cewa ai saboda kuna ɓangaren Marasa rinjaye ne yasa kuke sukan lamarin?
To ka gani dai yanzu ba za ka sa ni a layin 'yan matan amarya ba.
Kamar ya kenan?
Yawwa, 'yan matan amarya ai kawai an ɗauko su ne gaba ɗaya kawai a tafi a kai. Ni ina da ra'ayi, kuma duk abin da zan yi ina da hujjan yinsa. Lokacin da na zo na ce ni bana goyon bayan 'yan sandan jihohi, ina da hujja. Akwai hujjoji masu ƙarfi, akwai kuma waɗanda ba masu ƙarfi ba ne. Kamar misali, yanzu Nigerian Police Force muna da Central Armory, inda wato kamar wani waje da ake aje maka suke aje makamansu na duk Najeriya. Duk makaman nan in za su fita na kowane jiha, za a ƙirga, akwai inventory, akwai kamar lissafin su na pistol kaza, AK kaza, wancan kaza, wancan kaza, za a kai division kaza, wancan kaza, wancan kaza, duka ko ina an san lambobin, suna da tsari wanda ko ina an san inda ya tafi. Amma ainihin inda aka tara makaman, ni yanzu ban sani ba, kuma kai ma baka sani ba.
Duk ba mu sani.
Amma dai da na san a Lagos ne, ban sani ba ko sun canja musu wani waje. Amma yanzu ka ɗauka cewa yanzu Zamfara, jihar Zamfara, a zo a ce ita yau tana da Central Armory ɗinta.
Inda ake aje makamanta.
Duk inda zaka ajiye a Zamfara, tunda mutanen a cikinsu akwai informers waɗanda suke zuwa su kai labari. Kuma muna kallo a social media, bandits ɗin nan suna tafiya wajen su 300, 500, 1,000. Kuma yanzu idan yanzu ka zo ka ajiye waɗannan makamai a Zamfara, suka shigo da daddare, aka suka sami informer suka gaya musu, suka mamayi 'yan sandan jihohin da ko training ɗin kirki ba su samu ba, suka zo suka shiga suka yi ransacking wajen, wa zai iya fitowa? Suka shigo da bindigogi su 500.
Amma misali da ba sai ku ba da shawara a inganta inda za a ɓoye su ba?
Ɗan tsaye saya ka ji, ai ka tambaye ni dalilin da yasa ban goyon baya, ba tambaya ta kai me nake so a yi ba. Ina so in gaya ma dalili ne. Saboda haka ya za ka yi da wannan? Yanzu in ka ɗauki Katsina, meye garantun ka cewa ita ma ba za a iya zuwa bandit su zo inda aka aje kayan, ba za su iya zuwa su fasa wajen su ɗiba su tafi ba? Yanzu in ka ɗauki Jigawa, ba wani girma ne da ita ba. In ka ɗauki kamar Yobe, dama already suna cikin rigima, ba wani girma ne da ita ba. Hatta ita Maidugurin, ka ce ka kai mata Central Armory, in suka tashi shiryawa suka taho a shirye suka zo har cikin garin, za su zo su ɗauki abin da za su ɗauka.
Amma ita Kano fa misali, tunda nan ce tushen ka.
Ai Kano, ka gane ko, babban gari ne. Shi yasa ban kawo maka misalin Kano ba. Kuma in kana maganar 'yan sandan jihohi, ni ɗan majalisar tarayya ne. Ni ina duba abin da ƙasa duka za ta iya wanda ya fi. Yanzu ai in ka duba matsalolin tsaro na bandit da Boko Haram, ai babu a Kano. Amma ai duka sauran 'yan uwanmu ne 'yan Najeriya musulmai da kuma mutanen da ƙasarmu. Saboda haka abin da ya shafi Zamfara ya shafi Katsina, ya shafi Kano. Abin da ya shafi Maiduguri ya shafi Yobe, ya shafi Kano. Saboda duka ƙasa ɗaya muke, kuma kana zaune in kana tunanin ba matsala, kana zaune abin wataran zai zo ya same ka. Saboda haka mu abin da muke gaya musu shine abin da ake da shi a inganta shi. Police force da ake da shi sun san aiki, sun iya aiki, da yawansu sun samu training a ƙasa da waje. A ƙara musu wannan training ɗin.
Duk ingancin da suke da shi yanzu misali kana nufin sai an ƙara?
Eh, a ƙara musu. Eh, a ƙara, kuma a siyo musu kayan aiki na zamani.
Su ma duk nasun ba su isa ba sai an ƙara wasu.
Ai kuma Eh, a ƙara. Sannan kuma a sa technology a cikin tsarin. Yanzu lokaci yayi da za a iya sa maka satellite, ko kuma yanzu duk garin nan za a iya yin ɗaki a nan wajen. Za a iya duk abin da yake faruwa a faɗin jihar nan, duk kwanar da take jihar nan, kana ɗakin nan kana da talabijin kana gani.
Wannan kamar a ƙasashen waje kuke gani, amma a Najeriya anya?
Online. Ayya, a Rwanda ma ana yi. Rwanda ta kai bata kai Kano ba ma, ƙasa ce amma bata kai Kano ba. Irin su Namibia duk suna da shi. Ni na je na gani.
Wai ƙara ce akwai wuraren da ya kamata a sa kuɗin ba irin wannan ɓangaren.
Kuma ina so na gaya maka duk wannan abubuwan ma wa kamar wasa kake. Yanzu ko wannan DSS ɗin nan da muke da shi na Najeriya, in ka ba su dama za su yi maka abin da baka tunani. Yanzu duk mutumin da wani criminal ya shiga airport ko ya shiga wani waje, suna da kyamara da za su gani.
To waye zai ba su damar, kuma me yasa ba sa yi?
Ai political backing ne, shugaban ƙasa ne. Ai allocation ne. Yanzu ka shekara 2 zuwa 3 baka funding ɗin budget. Kuma dama budget aikin da yake kenan, ta ina za a samu tsaro?
Duk yanda zaka zo ka ce ku yi tsaro, ku yi tsaro, tsaro, ka ƙi ka ɗauko abin da zaka sa ka sa, baka kawo modern equipments ba. Yanzu kamar kai ne an ce ma ka je ka ɗau
interview.
Interview, ka taho da 3310, wani ya zo da iPhone 7 Pro Max. Ya kake ganin za a yi? Wa zai ɗauki labari?
Daidai ruwa daidai tsaki ai.
A to, iya kuɗinka iya shagalinka.
To ko kuɗin gwamnatin taku ta tarayya ce misali bai kai ba ko?
Ai ba na so mu matsa, mu ci gaba da interview. Yanzu dai ina so na gaya maka, ni har yanzu ina so ka gane cewa dalilin da yasa suke so su yi 'yan sandan jihohi magana ce ta siyasa. Magana ce suke so su yi saboda zaɓe. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda mu yanzu kamar a nan wajen, wa za ka zare wa ido?
Ka ce saboda zaɓe, ya za ka faɗa abin
Saboda zaɓe suke suna so su yi amfani da wannan ne.
Su jami'an?
Eh, su ai 'yan sandan jihohi saboda gwamnoni ba su da confidence. Magana ce ta idan aka ba su 'yan sandan su, wataƙila za su iya murguɗe can, su turguɗe can, a bubbuge can, a je a harhaɗa.
Ka kani ma gaɓar da nake so mu me yasa aka fiye samun irin wannan a jihar Kano ne na maganar zaɓe, sai an sa 'yan daba, sai an tafi da 'yan waye da sauransu?
Eh, saboda ba confidence ne. A lokacin duk da ake zaɓe, in ka tuna a 2019 zuwa 23, duk ɗan APC da ka gani a jihar Kano ca yake ko sun faɗi zaɓe sai su za a faɗa sun ci. Ba su yadda da zaɓen za a yi a tsakani da Allah a ba su sun ci ba. Su tunaninsu kawai za a yi maguɗi ne a ce sun ci. To duk randa kake tunanin cewa maguɗi za ka yi ka ci zaɓe, to kamar yanzu ɗan makaranta ne ce shi sata ansa zai ci zaɓe. Duk randa aka kawo invigilator mai gani ya raji, ai kaga problem ya tashi. In ya tashi wawwara ko ya ce kai ka zauna can, kai ka zauna, wanda zaka saci ansan ma babu. To wannan shine problem. Sannan ɗan sandan jihohi, duk gwamnan da yake murna da ɗan sandan jiha da yanzu da yake kai is good, in ya sauka fa. Mu yanzu ba mu muka ɗauko Ganduje muka sa shi ba a 2015? Amma da ya hau sai da ya ce Kwankwaso ba zai shigo jihar Kano ba.
Amma ba cancanta ce ta lokacin kuka ba shi ba, ai ba wai taimaka masa kuka ba.
A taimaka masa muka yi, tunda a lokacin in ba da mun zaɓe shi ba, mun zaɓi wani, ko ya cancanta zai yi? Ai ba zai yi ba. Ai duk lokacin da kamar yanzu ne, ai yanzu ni ma mutanen Tarauni sun taimake ni, sun bani daraja, sun fito sun yi layi sun zaɓe ni. In na zo na ce cancanta, to wa na cancanta ba? Inda ba su zaɓe ni ba zan zama?
To mu gangaro jihar Kano, gashi an ce kuma kun shiga rigar a farin jinin Abba Kabir Yusuf da ya samu.
Ta yaya?
Daga 2019 zuwa 2023.
Wani farin jini ya samu? Me farin jininsa? Wa yake da shi a farin jini?
Wai Abba gida gida ko ina an gyara.
Ka daina ka daina min wannan magana. Wannan waƙar da Tijjani Gandu ya a gaba na Tijjani Gandu ya wannan waƙar ta gida gida.
To bari in ƙarasa tambayar dai. An zo an ci zaɓe.
Eh, ai bana so kai min wannan tambayar, bana son wannan tambayar.
To wai yanzu misali gaɓar da ya raba misali da madugunku, kuka ƙi bin jam'iyyar da shi gwamna ya ce ita ce za ta zama masa matsala kuma fita domin kawo jihar Kano ci gaba. Kuka je kuka bi wata taku. Me kake ganin wannan zai kawo al'ummar ka ta Tarauni ci gaba ko misali ko akasin haka?
Ai the issue shine ita harkar siyasa, duk mutumin da ya daidai ya sani. In mutum kuma bai daidai ba ma ya sani. Kuma ba yanda za a yi ka shuka ƙarangiya ka girbi shinkafa. In ka shuka ƙarangiya, ƙarangiya zaka girba. In ka shuka shinkafa kuma ka girbi shinkafa. Su mutanen Kano da kake ganin su, na ɗaya dai nan garin akwai ilimi na boko da na addini. To in aka ce na boko da na addini, na addini akwai tarbiyya. Kuma na addini ba zan shiga da yawa ba. Akwai abubuwa da yawa wanda addini ya fitar da yanayin yanda shugaba zai zama. Da amanarsa, da ingancinsa, da alƙawarinsa, da magana ɗaya. Saboda shi shugabanci ba a maganar sallah ba ce. Magana ce ta shugaba. Kuma akwai criteria na zama shugaba. To amma kuma Allah shine ya san zuciyar kowa. Duk yanda muke da kai ba zan san zuciyarka ba. Duk yanda kake da ni sai lokacin da Allah ya baka dama, kamar yadda mai gidanmu ya faɗa mana. Ya ce shi mulki baya canja mutum. Shi mulki ko kuɗi haska hali yake yi. Idan kai mugun mutum ne, sai Allah ya baka mulki za a gane kai mugu ne.
Idan kuma kai mutumin kirki ne, sai Allah ya baka mulki, za a gane kai mutumin kirki ne. Saboda haka wannan ni bani da wani ta magana akan, amma dai na sani cewa ni a matsayina na ɗan majalisar tarayya muna iya ƙoƙarinmu mu ga abin da ya kamata mu yi, har ma wanda bai kamata mu yi ba, in mun ga ya dace za mu zo mu yi.
Wai gwari-gwarin abin da ya sa na kawo wannan, shi gwamna ya ce saboda ya kawo jihar Kano ci gaba ne. To ku da kuke misali Abuja, kuka fi kusanci da shugaban ƙasa, ba ma ke kila kun fi shi ido da sanin abin da in daga can za a turo Kano na ci gaba ne, kila za ku fi sani. Tunda mai bi sai ya bi ta cikin majalisa ya zo.
To tun da ya shiga, me aka yi wa Kano?
Ko misali
Tun da ya shiga, me aka yi wa Kano? Tun da ya shiga, me aka yi wa Kano?
Babu abin da aka yi.
Me aka yi? Magana ake ta metro. Metro tun kafin ya shiga yake a budget, tunda ni ina kwamiti na budget. Kuma metro a 2025 budget yake, ba a yi funding budget ɗin ba, sai dai in yanzu za a yi.
Har yanzu ma ba.
Ba a yi ba. Kaga an fara ne? Me aka yi? In maganar titin Jakara ne, wannan magana ce ta 2025 budget.
Da har ake cewa ya shiga da kafar dama.
A kai, wannan ka manta da wannan. Ai mu Kano Allah ya taimake mu, saboda duk yanda Kano take, in aka juya zaka ga Allah ya sa ko a cikin maƙiya sai kaga ta fita da rabanta, tunda kaga muna da chairman na appropriation. Shi chairman na appropriation shi yake raba arziki yanda za a kashe kuɗin Najeriya. To duk lokacin da kake kan wata dama, idan har mai kishi ne kai a jihar ka, akwai abubuwan da zaka ringa sakawa wanda za su taimaki jihar ka. Kuma tunda yana kallon cewa su yanzu duk kuɗin Najeriya garin su suke kaiwa, shi ma in ya samu ƙofa ai zai ɗan jira wani abu ya ce wannan shi ma a kawo gida, tunda za a yi da shi ake rabawa. To wannan ita ce kawai, amma ba wai magana zuwan gwamna ba, wannan kawai ka manta.
To mai kallo, ka gafarce mu, abin da ya sawaka kenan cikin tattaunawa tamu da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar Zakari. Kun dai ji yadda tattaunawar ta ke kasancewa. Insha Allahu mako mai zuwa za mu ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da Freedom Radio Najeriya.